The Lord. Praise the Lord.
Hallelujah.
Beloved in Christ,
‘Yan uwa cikin Kristi,
we welcome you specially to our weekly program,
muna marabta ku musamman a cikin program namu,
The Disciples of Christ.
Almajirin Kristi.
We want to thank God for how far the Lord has helped us,
Muna gode wa Ubangiji yadda ya taimake mu,
taking us to another episode this week.
wanda ya kawo mu wani program a yau.
We have started with series of episode this few months.
Mun fara da wasu kan magana a wannan watannin da suka gabata.
And as we continue today,
Sa'ad da za mu ci gaba a yau, ta wajen alherin Allah,
by the grace of God, we are looking at the sinner is under the bondage of sin.
za mu dubi kan magana nan wanda suke cewa mai zunubi yana ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
The sinner is under the bondage of sin.
Mai zunubi yana ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
And our text is taken from John chapter 8, verse 34.
Nassinmu kuma yana ɗauka a cikin littafin wato wasiƙa ta Yahaya Sura 8 aya 34.
John chapter 8, verse 34.
Yahaya Sura 8 aya 33.
The Bible says Jesus answered them,
Littafi mai tsarki ya ce, Yesu ya amsa musu ya ce,
"Verily, verily, I say unto you,
Lallai hakika ina gaya muku,
whosoever committed sin is the servant of sin.
Duk wanda ya aikata zunubi bawan zunubi ne.
Verily, verily, I say unto you,
Lallai hakika ina gaya muku,
whosoever committed sin is the servant of sin."
Duk wanda yake aikata zunubi bawan zunubi ne.
Shall we please pray?
Bari mu yi addu'a.
Father in heaven, we bless you. We appreciate you for your word that you have given unto us. We pray, oh God, as we disseminate your word, your presence will abide with us. You will transmit your word into the heart of the hearer, and through the medium of your word, we shall be blessed.
Amen.
Thank you, Heavenly Father.
Thank you, Lord.
It is in Jesus' precious name we pray.
Amen.
The sinner is under the bondage of sin.
Mai zunubi yana ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
As we have read from John chapter 8 and verse 34.
Kamar yadda muka karanta cikin littafin Yahaya Sura 8 aya 34.
One of the greatest deception of sin
Ɗaya daga cikin babban ruɗi na zunubi shine cewa
is that it promises freedom
yana yin alkawarin ba da wato sakankancewa,
while producing slavery.
Amma kuma yana aikata ko kuma ayyana ɗauri.
What does that mean?
Me ke magana?
Sin will always package itself.
Zunubi yana shirya kansa a cure.
Sin will always introduce itself as a freedom.
Zunubi yakan gabatar da kansa a matsayin ‘yanci,
But the end result of sin is slavery.
amma a ƙarshen zunubi shine wato ɗauri.
What does that mean?
Me ma'anar wannan?
Sin is deceptive.
Zunubi wato ruɗi ne.
Sin offers temporal pleasure,
Zunubi yana ba da jin daɗi na nan take,
and sin is destructive.
Kuma zunubi abu ne mai kayaswa.
You can see how it follows each other.
Kun ga yadda abun yake bi da bi.
Sin will package itself and deceive one.
Zunubi zai shirya kansa ya haɗe kuma ya ruɗi mutum.
The second thing it will do is that it will produce temporal pleasure, little enjoyment.
Abu na biyar shi ne zai tada na jin daɗi na ɗan lokaci kaɗan.
And the end result is destruction.
A ƙarshe sakamakon kuma shine halaka.
Do you know what the world say today?
Kun san abin da duniya take faɗa yau?
They say, "Do whatever makes you happy."
Suka ce ku yi duk abubuwan da zai sa ku yi murna.
But what did Jesus say?
Amma me Yesu Kiristi ya ce?
Jesus says, "Sin makes you a slave."
Yesu ya ce, Zunubi yana sa ka zama cikin ɗauri ko kuma bawa.
In John chapter 8, where we have read,
A cikin littafin Yahaya Sura 8 da muka karanta,
Jesus speaks to people who believe in him in verse 31.
Yesu yana magana ga waɗanda suka gasganta da shi a cikin littafin a cikin aya 31.
Yet he confront them with a hard truth, a truth very hard.
Hakanan kuma ya fuskance su da mawuyacin gaskiya, gaskiyar da take da wuya.
What did he say?
Me ya ce?
Belief without freedom is not true liberation.
Ya ce ba da gaskiya ba tare da ‘yanci ba wato ɗauri ne.
Many sinners think within themselves.
Yawancin masu zunubi suna tunani a cikin zuciyarsu cewa a sake suke,
that they are free because they are not physically in chains.
Saboda a fuskance ba a ɗaure su ba.
They go wherever they like.
Suna zuwa gunda suke so su je.
But Jesus reveals a deeper bondage.
Amma Yesu ya bayyana ɗauri mai zurfi.
Let's look holistically into the word of Jesus in John chapter 8, verse 34, where we read.
Mu duba gaba ɗaya maganar Yesu na makaranta cikin Yahaya Sura 8 aya 34.
Let's examine the following.
Mu duba waɗannan abubuwan.
What Jesus meant by bondage.
Abin da Yesu Kiristi yake nufi da ɗauri.
Two, how sin enslaves.
Na biyu, Yanda zunubi yake ɗaure mutane.
And then number three, the sign of spiritual slavery.
Na uku, Wato alamomin ɗauri na ruhaniya.
And number four, the only true way to freedom.
Na huɗu, Ya hanyar da za ta baiwa mutum ‘'yanci.
Those are the things we are going to consider in this episode and the immediate episode.
Abubuwan da za mu a duba kenan cikin wannan kan magana da kuma ta biye.
In the context of John chapter 8, verse 34,
A cikin littafin Yahaya Sura 8 aya 34,
we are going to look at the following.
Za mu duba waɗannan abubuwa.
The authority of Jesus' statement.
Wato ikon maganar Yesu.
The authority of the statement of Jesus.
Ikon maganar Yesu.
He said, "Verily, verily, I say unto you."
Ya ce, "Haƙiƙa, haƙiƙa ina gaya muku."
This phrase
Wannan magana tana nufin
means truly, truly, or most certainly.
Da gaske ko kuma haƙiƙance.
Jesus is not offering an opinion at all.
Yesu Kiristi ba wai yana kawo shawara ba ne ko kaɗan.
He is Declaring an eternal spiritual truth.
Yana magana a kan magana ta gaskiya ta ƙarshe.
That is the authority of his statement.
Wato shine ikon maganarsa.
What do you note from there?
Me ka koya a gurin?
Every person Who practices sin lives under the rule of sin.
Kuma ka gane. Cewa duk wanda yake aikata zunubi yana tafiya cikin bishewar zunubi.
This is not cultural,
Wannan ba al'ada ba ce,
but it's not emotional,
ba kuma muraɗi ba ne,
and it's not psychological.
Kuma ba ilimin ƙwaƙwalwa ba ne.
It is spiritual reality spoken by the Son of God.
Wato gaskiya ce na ruhaniya wadda ɗan Allah ya faɗa.
And this truth is irrespective of persons,
Wannan gaskiyar kuma ba ta tsayawa kowa,
is irrespective of position, is irrespective of your affluence,
ba ta rage wa matsayi, ba ta rage wa dukan yanayin yadda ka san jama'a,
is irrespective of your status,
ba ta rage wa matsayinka ko kuma sunanka Da kuma duk abubuwan da ka samu a rayuwa.
and even your achievement. It is the Authority of the statement of Jesus Christ.
Iko ne na maganar Yesu Kiristi.
Now let's look at the meaning of servant or slave of sin.
Yanzu bari mu duba ma'anar bawa ko kuma ɗauri.
When you see the word servant or slave of sin, what does it mean? I will show you three quickly.
Idan muna magana a kan bawa ko kuma ɗauri, me ake nufi? Ba ni gaya mana da sauri da sauri.
Anyone referred to as servant or slave means bond servant.
Duk wanda aka ce shi bawa ne ko kuma yana ƙarƙashin ɗauri, wato shi haifaffen bawa ne.
Number two, it means one under complete control.
Wanda ake nufi cewa gaba ɗaya yana ƙarƙashin bishewa.
Number three, one who does not belong to himself.
Mutumin da wato shi ba na kansa ba ne.
Jesus did not say
Yesu Kiristi bai ce ba,
sin is your habit,
zunubi shine wato rayuwanka, amma kuma ya ce, ya ce,
but rather, he said, sin is your master.
Yesu zunubi shine shugabanka.
Sin is not just something the sinner does.
Zunubi ba abu ne kawai wannan masu zunubi suke aikata ba,
It is something that dominates.
Abu ne wanda yake mallaka.
So any one of you under the rule and dominion of sin,
Dukan wanda kuke ƙarƙashin zunubi,
we are making you to realize today that you are under a bondage and you can no longer help yourself.
Muna bayyana muku cewa kuna ƙarƙashin ɗaure kuma ku ba na kanku ba ne.
Now let's look at how sin brings bondage.
Muna so mu duba ta yaya zunubi yake kawowa ɗauri.
How sin brings bondage.
Ta yaya zunubi yake kawowa ɗauri?
There are two words here I will quickly define for our understanding.
Akwai magana biyu Da sauri da sauri zan bayyana domin ganewar mu.
One, I told us the three categories of sin.
Na ɗaya, Na gaya mana wato ire-iren abubuwa guda uku na zunubi.
Sin is deceptive.
Zunubi yana da ruɗi.
Two, sin offers temporal pleasure.
Na biyu, Zunubi yana ba da jin daɗi na ɗan lokaci kaɗan.
And three, sin is destructive.
Kuma zunubi na halakarwa.
Now, what is bondage?
Menene ɗauri?
In the context of this passage read,
A game da ina littafin da muka karanta, ɗauri
bondage is anything that holds you captive by force.
Duk abin da ya riƙe ka da ƙarfi dole.
Whatever is ruling your life,
Duk abin da yake bishe da rayuwanka, duk abin da yake bishe da kai,
whatever is controlling your life, you have tried humanly,
a matsayinka na mutum, ka yi addu'a a hanyarka,
you have prayed in your own way, but you cannot help yourself.
Kuma ba za ka iya taimakon kanka ba.
That is bondage.
Wannan shine ake nufi da ɗauri.
So don't assume bondage is when you are possessed.
Kada ka yi tunanin cewa wato ɗauri wato idan kana da iskoki ne.
A lot of time when we make roll call and say those who are under bondage should come out, people don't come out. Thank God I don't fly at night. I don't see myself in meeting. I am not in bondage.
Yawanci idan muka kira a cikin ikkilisiya wanda suke cikin ɗauri su zo, sai kai ka ce, "A'a, na gode wa Allah domin ni bani da aljanu, bana cikin ɗauri."
But today you have understood better that bondage is anything whatsoever that holds you captive by force.
Amma yau kun gane cewa wato ɗauri duk abun da ya riƙe ka da ƙarfi kuma dole.
Number two meaning of bondage.
A ma'ana biyu na ɗauri,
Anything that compromises sanctification in your life is bondage.
Duk abin da yake tsayayya da tsarki cikin rayuwarka wato shine ɗauri.
What does that mean?
Me wannan yake nufi?
Whatever won't allow you to live a holy life is a bondage.
Duk abin da zai hana ka ka zauna rayuwar tsarki shine ɗauri.
Whatever won't allow you to live in holiness of life is bondage.
Abin da zai sa ba za ka zama cikin tsarki rayuwa ba shine ɗauri.
With this understanding,
Da wannan ganewa,
let's quickly look at how sin brings bondage.
Za mu duba yadda zunubi yake kawowa ɗauri.
One, sin begins as a choice
Na ɗaya, zunubi yana farawa daga abin zaɓi,
and it will end
zai kuma ƙare Da matsayin mallaka.
as a control. It will start, it will begin as a choice you have made,
Zai fara, zai ci gaba daga abin da ka zaɓa ka yi,
but that your choice will end as a control.
Kuma wannan zaɓin naka zai ƙare matsayin cewa yana mallaka.
What does that mean?
Me ake nufi a nan?
Sin often start voluntarily. You choose to do it.
Zunubi yana farawa ga abin zaɓi, za ka zaɓa ka yi shi.
And it will repeat, I mean, repeated sin becomes habitual.
Kuma Daga nan zunubin da kake aikatawa ko da wani lokaci zai zama maka abin aikatawa kana.
Please listen to me and get it very well. Number one, sin often start voluntarily. You make a choice.
Ku fahimce ni, wato na ce zunubi yana farawa ga abin zaɓi, ka zaɓa ka yi shi.
Two, repeated sin becomes habitual.
Na biye wato kuma zunubin da kake yi zai zama hanyar yanayin rayuwarka kenan.
Any sin you practice continually, it will become your lifestyle.
Duk zunubin da kake aikatawa ko da wani lokaci zai zama yanayin rayuwarka kenan.
And then number three, habit becomes bondage.
Na uku. Yanayin rayuwarka kuma na zunubi zai dawo ya zama maka ɗauri.
Habit becomes bondage.
Yanayin rayuwarka kuma zai zo ya zama ɗauri na zunubi.
In Romans chapter 6, verse 16.
A cikin Romawa Sura 6 aya 16.
Romans chapter 6, verse 16.
Romawa Sura 16 aya 6 Sura 16.
The Bible says, "To whom ye yield yourselves servants to obey, his servant ye are."
Littafi mai tsarki ya ce, Waɗan ma bawan da kuka miƙa kanku wato ku ne bayinsa.
What does that mean?
Me yake ma nufi?
What you obey today will rule you tomorrow.
Abin da kai wa biyayya yau, gobe zai yi mulki da kai.
Let's look at number two. Let's look at number two.
Mu duba na biyu.
Ways sin become a bondage.
Hanyar da zunubi yake zama ɗauri.
Sin promises freedom but produces captivity.
Zunubi yana yi wa mutum alkawari yanci amma kuma yana kai shi kurkuku.
Sin promises freedom but produces captivity.
Zunubi yana alkawarta wato ‘yanci amma yana kai ga mutum zuwa ga kurkuku.
Satan never advertises bondage. He won't advertise it.
Shaiɗan Ba zai taɓa bayyana wa mutane ɗauri ba.
He will advertise three things.
Zai tallata abubuwa guda uku.
What are those three things?
Waɗanne ne wannan abubuwa?
One, he will advertise pleasure.
Na ɗaya, Zai tallatar da wato jin daɗi.
He will advertise independence.
Zai aiwatar da wato ‘'yanci.
He will advertise satisfaction.
Zai kuma tallatar da gamsuwa.
He will not advertise bondage.
Ba zai taɓa tallatar da ɗauri ba.
These are the three things he will advertise:
Abubuwa uku nan da yake tallatawa kenan.
Pleasure, independence, and satisfaction.
Jin daɗi, da kuma tsayawa da kai, Da kuma gamsuwa.
But what will he deliver?
Amma me zai kawo?
Satan that promises and advertises the following three things, he will not deliver them, he will deliver another thing.
Shaiɗan da yake wato alkawarta abubuwan nan ba zai kawo su ba, amma zai kawo wasu abubuwa daban.
Let me show you four things he will deliver.
Bari in kawo muku abubuwan da zai kawo guda huɗu.
He will deliver guilt.
Zai kawo wato kunya.
After he has forced you, he has led you into committing sin, you will be battling with the guilt alone.
Kuma bayan da ya kai ka ya baro ka, za ka jin kunya da abin da kai.
What is number two thing he will deliver?
Na biyu menene da zai kawowa?
He will deliver shame.
Zai kawo kunya.
Number three, he will deliver fear.
Na uku zai kawo tsoro.
And number four, he will deliver spiritual death.
Na huɗu shine zai kawo mutuwar ruhaniya.
So, beloved in Christ, if Satan has advertises pleasure, independence, and satisfaction to you, and you think you are enjoying yourself now,
‘Yan uwa cikin Kristi, idan Shaiɗan ya maka alkawarin jin daɗi da sauransu kuma kana nufin ka samu gamsuwa a yanzu,
he will soon deliver the following things, and that is why you have to escape for your life.
Ba da daɗewa ba zai kawo muku abubuwan nan guda huɗu, don haka ku guje wa rayuwanku.
He will deliver guilt to you.
Zai kawo muku wato jin kunya.
He will deliver shame to you.
Jin kunya zai kawo muku.
He will deliver fear.
Zai kawo muku tsoro.
And he will deliver spiritual death.
Zai kawo muku kuma mutuwar ruhaniya.
And that is what you will see in Proverbs chapter 5, verse 22.
Ta wajen haka muke gani a cikin littafin Karin Magana Sura 5 aya 22.
What does the Bible say?
Mai littafin mai tsarki ce,
He said, "His own iniquity shall take the wicked himself, and he shall be holden with the cord of his sin."
Ya ce mugunta tasa za ta kama mugun mutum, kuma za a ɗaure shi a igiyoyin zunubansa.
If you are hearing me, I want you to understand that sin has cords.
Idan kana ji na, Ina so in gaya muku cewa zunubi yana da igiya,
Sin has chains.
Zunubi yana da sarƙa.
When it grips a man,
Idan ya ɗaure mutum,
these are the things you will see.
Abubuwan da za ku gani kenan.
You see the lust of the eyes,
Za mu ga wato sha'awan ido,
the lust of the flesh, and the pride of life.
sha'awan jiki, Da kuma burin rayuwa.
These are the three results when sin chain you.
Waɗannan abubuwa uku su ne sakamakon da idan zunubi ya ɗaure ka.
When we say the lust of the eyes,
Idan muka ce sha'awar ido,
that is what we call covetousness.
Abin da muke kira wato kwaɗayi kenan.
You begin to covet your brother, covet your sister, covet your neighbor.
Ka yin kwaɗayin a ɗan uwanka, kwaɗayin maƙwabcinka.
Then the lust of life.
Daga nan kuma wato faɗuwar rayuwa.
That has to do with immorality.
Wannan yana nufin wato zina da fasikanci.
You begin to live immoral life.
Za ka ci gaba da zama lalataccen rayuwa.
And when immorality becomes the order of your life,
Idan fasikanci da zina sun zama rayuwanka,
immorality paralyzes sound mentality.
Kuma wato zina da fasikanci suna lalata a ɗabi'a mai kyau.
Then the pride of life, That means you begin to live in arrogance and pride.
Daga nan sai burin rayuwa. Ma'anar shine Sai ka zauna cikin buri.
You begin to see yourself beyond who God has created you or who God has made you to be.
Sai ka ganin ka fiye da inda Allah ya halitta ka ka zama.
I pray for our hearers.
Na yi wa masu jin mu addu'a.
You will be free from the cord and chains of sin by the authority in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Za ku samu ‘'yanci daga igiya da sarƙar Shaiɗan cikin sunan Yesu.
Now, sin affects the whole person.
Wato zunubi yana a damun duka mutum.
Sin affects the whole person.
Zunubi yana rikita duka mutum.
You see, bondage of sin is one.
Ɗaurin a Shaiɗan ɗaya ne, ko kuma zunubi.
Bondage of sin is the following. I want to mention them.
Ɗaurin Shaiɗan zan faɗo su.
One, spiritual.
Na ɗaya, Wato ruhaniya,
That is separation from God.
Ma'ana shine rabuwa da Allah.
When you are under the bondage of sin,
Idan kana ƙarƙashin ɗaurin zunubi,
sin will affect your whole person.
Zunubi zai lalata dukan rayuwanka.
What are the spiritual effects?
Menene alaman ruhaniyar?
Spiritual effect one,
Na ɗaya shine
there will be total separation from God.
Akwai rabuwa na gaba ɗaya da Allah.
God does not hate sinners,
Allah baya ƙin masu zunubi,
but he hates sin.
Amma ya ƙi zunubi.
And the moment you sin, you will be separated from God.
Da zarar ka yi zunubi, Sai kuma ka rabu da Ubangiji.
There will be loss of fellowship with God.
Akwai rashin zumunci tsakaninka da Ubangiji.
Let's see effect number two, mental.
Mu duba na biyu, wato shine taɓin kai.
Mental effect.
Taɓin kai.
There will be darkened understanding.
Akwai duhun rashin ganewa.
Your understanding will be darkened.
Ganewarka za ta zama duhu.
You won't be able to reason by yourself.
Ba za ka iya yin tunani da kanka ba.
Even when you hear the word of God, it takes the Holy Spirit to convict you.
In ma ka ji maganar Allah, Ruhu Mai Tsarki ne kawai zai iya ganar da kai.
Number three effect.
Na uku,
That is the moral effect.
Wato rashin ɗabi'a.
There will be loss of control.
Akwai rashin bishewa.
You will no longer be the one in charge of your life.
Ba za ka zama kai ne mai shugabancin rayuwanka ba.
You will be doing something and people say, "At your age, you are still doing this."
Ah, za ka kai abubuwa, za a ce wato duk a shekarunka kana yin irin waɗannan abubuwa.
That is the moral effect.
Wato wannan shine rashin ɗabi'a.
And then number four, eternal effect.
Na huɗu, Wato na ƙarshen rayuwa kenan.
What does that mean?
Me ake nufi akan wannan?
It leads to judgment if unbroken.
Yana kaiwa zuwa ga halaka idan mutum ba a iya ƙasƙantar da shi ba.
It leads to judgment if unbroken.
Wato yana kaiwa ga halaka idan mutum ba
Ephesians chapter 4, verse 18 and 19.
Afisawa Sura 4 aya 18 zuwa 19.
Ephesians chapter 4, verse 18 and 19.
Afisawa Sura 4 aya 18 zuwa 19.
Let me just read the first line there.
Bari mu karanta layi na farko.
Being alienated from the life of God.
Sun rabu da rayuwar Allah.
What does that mean?
Me ma'anar?
Sin kills sensitivity to God.
Zunubi Yana kashe wato nutsuwa da Allah.
We bring you this message today
Yau mun kawo muku saƙon nan domin ku ku gane cewa idan kuna zama cikin zunubi,
for you to realize that if you are living in sin, you are under total bondage
kuna ƙarƙashin ɗauri na gaba ɗaya,
and you can no longer help yourself.
Kuma ba za ku iya taimakon kanku ba.
Who do we recommend
Wa za mu bayyana A matsayin mai kuɓutarwa?
as the deliverer? We recommend Jesus to you as your doctors will prescribe medicine and tablets for you.
Mun miƙa muku Kristi, Yesu Kristi, Kamar yadda likitoci za su faɗa muku magani.
We recommend Jesus.
Yau mun miƙa muku Yesu.
If you come to him, he will save you.
In kun zo gare shi, Zai taimake ku, zai cece ku.
Come unto me, all ye that are labor and heavy laden, and I will give you rest.
Yace ku zo gare ni, dukanku masu nauyin kaya da kuma da masu nauyin kaya, Ni kuwa zan ba ku hutawa.
As you come to him today, he will give you rest.
Sa'ad da kuka zo gare shi a yau, Zai ba ku hutu, zai kuɓutas da ku, Zai kuma ceci rayukanku.
He will deliver you, and he will save your soul. And you will live with him in eternity.
Za kuma ku zauna tare da shi har abada.
Shall we please pray?
Sai mai addu'a.
Dear Father in heaven, we bless your name for the word that we have distributed and we have disseminated to your people. We pray, oh God, as many that are under the yoke of sin, that are under the bondage of sin. The Bible says, "In that day shall thy yoke be taken off thy neck and his burden off thy shoulders," because of the anointing. By the anointing of the authority of the name of Jesus, we command such bondages broken in the name of Jesus.
Amen.
And we command freedom, liberation, salvation in the name of Jesus Christ.
Amen. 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 Amen.
Thank you, Heavenly Father.
Thank you, Lord.
It is in Jesus' precious name we pray.
Amen.
And amen. Remain blessed.
Amen. Ku zauna da albarka.
Thank you for listening.
Mun gode domin jin mu.